Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata. Kashi na 37. Barci uwa nake yi sosai a cikin motar. Sanda suka iso gida aka tayar da ita, buɗar bakinta sai cewa tai, "Hajiya, kin san me? Wallahi wannan sarkin ya hana min sukuni a barci. Sai bibiya ta yake. Duk na rufe idanuna shi nake gani. Ina gani fa ya kamu da soyayya ta ne. Shi yasa na gana ta kallo na jiya fa da kuna magana." Hajiya ta ce, "Iskancin naki har ya kai a can? Tsohon mutum ma baki bari ba? Me zai yi da ke?" "A'a Hajiya, kin san ba an ce idan kana mafarkin mutum tabbas son ka yake. Kar ki mamaki, a yanzu yana can yana bakin cikin tafiyata. Ni na san yana so na, Hajiya. Kada ku yi min bakin ciki da gidan sarauta. Ina ji a jikina ‘'ya'yana za su zo cikin jinin sarauta suna alfahari da ni. Ni ma na zama kakar Jidda saboda ina son." Dukan da ta ji a bayanta ne ya saka ta yin shiru. "Wayyo Abba, kai yi haƙuri." Ya ce, "Shiga mota." Ba masu ta shiga ko da sauri tana faɗin ƙila can zai maida ta inda sarki. Ya ce, "Hajiya, shiga cikin gida, za mu dawo ba da jimawa ba." Abba ya ja motar. Inda wani babban malami ya nufa da ita, inda ya masa bayanin Uwani sosai. Malamin ya ce shiɗanan aljanu ne suna haka. Sukan juya ƙwaƙwalwar yaro ya yi ta yin abin da bai dace ba. Yanzu za mu yi mata ruƙiya insha Allah. Duk abin da ke kanta zai bayyana insha Allah. Abba ya addu'a sosai yana fatan ta samu lafiya. Ya fita waje ya bar Uwani zaune cikin tashin hankali. Malamin ya kira almajirinsa suka soma yi wa Uwani ruƙiya. Ana ta karatu, idanunta wuƙi-wuƙi, sai kallon take tana tunzure baki. Malamin ya tashi da zungureriyar bulala a hannunsa yana faɗin, "Aljanun da ke kan wannan yarinyar da alama kangararru ne." Uwani ta buɗe idanun tana kallon malamin da bulala kafin ta yi wani yunƙuri ya aika mata ita iya ƙarfinsa. Ta saki wata ƙara cikin gigicewa ta faɗi gurin, ta tashi tana tsalle. "Wayyo Abba!" Abba tun da ya ji ihunta hankalinsa ya tashi, ya ƙara yadda lallai jinni ne a cikinta. Tunda suke da wani bata taɓa ƙara irin wannan ba. Ya ci gaba da karatun Ƙur'ani a wayarsa yana nema mata sauƙi. "Ku nawa ne a cikinta? Su waye ku?" Malamin ya tambaya cikin zare ido yana kallonta. Uwani bata gane abin da yake magana a kai ba, ga bayanta sai raɗaɗin ciwo yake. Ganin ta ƙi magana, malamin ya ƙara kai mata wata bulalar. A gigice ta nemi hanyar ficewa. Almajirai suka yi cikinta suka riƙo ta. "Wayyo Abba, wayyo Hajiya, za su kashe ni, wallahi ba zan ƙara ba. Ko magana zan daina yi, don Allah ka yi haƙuri." Malamin ya ce, "Ku musulmai ne?" Da sauri uwa ta gyaɗa kai. "Sau 5 nake sallah kullum, kuma ina zuwa islamiyya, ka tambayi Abba na." Malamin ya gyara hannun rigarsa yana faɗa, "Har yanzu jinnin nan ba su taku ba. Suna so su nuna min taurin kai ne, ni kuma zan wahalar da su. Kuna so ku ɓata wa yarinya rayuwa?" Ya sa wani almajirinsa ya riƙa hannayen uwa ta baya, aka bankare ta, aka ɗaure ƙafafunta da igiya. Ya riƙe tsakiyar kanta ya ɗaga murya sosai yana karanto mata Alƙur'ani. Ya jima yana yi sosai ya ƙara kallonta. "Su waye ku?" Wani ta wuƙi-wuƙi da ido, hawaye da majina duk sun haɗe a fuska saboda tsananin azaba. Ta ce, "Wallahi ni ce Uwani. Sunana Aisha, ni jikanyan sarki ce. Ba ni da aljanu, don Allah ku yi haƙuri." Daga inda Abba yake zaune yana jin muryarta. Tausayin ‘yarsa ya mamaye zuciyarsa, Allah ya ba wa uwa da lafiya. Ya tashi a hankali ya nufi inda suke. Ganin yadda aka bankare Uwani hankalinsa ya tashi sosai. Ya shigo ɗakin da sauri. "Malami, ne haka? Me yasa kake dukanta da wannan bulalar?" Uwani na ganin sa ta taso a wahalce ta rungume sa sosai. "Abba, kar ka je ka bar ni, kashe ni za su yi. Ni ba ni da aljanu, Abba, ba zan ƙara ba, na tuba. Ka gaya musu ba zan sake ba." Ya dubi bayan ta, duk shatin bulala ne, gurin yayi ja sosai. Abinka da farar fata. Ya ce, "Na kawo ta ne ka duba min ita idan akwai, amma ban ce ka da ke ta haka ba. Mutum ce ba dabba ba. Ba a taɓa mata duka irin wannan ba." Ya ce, "Amma Alhaji." Abba ya katse sa, "Shikenan, ai ka riga ka aiwatar." Ya ja hannun Uwani suka fita, sai kuka take jikinta na rawa. Da kansa ya buɗe mata motar ta shiga, kafin ya shiga ya tayar. Cikin kuka ta ce, "Abba, ina da hankali, ba zan ƙara ba, kada ka ƙara kai ni wani go a dake ni, ni ban san ina yin komai ba." Abba ya tausaya mata ya ce, "Babu inda zan ƙara kai ki Uwani. Zan haƙura da ke haka na ci gaba da zama da ke. Ina ji haka Allah ya tsaro maki taki rayuwar, amma duk da haka Uwani, ki rage wasu abubuwa. A kullum ina gaya maki haka, kuma zan ci gaba da maki addu'a, kin ji?" Ta da kai da sauri tana faɗin, "Abba, kada ka ƙara kai ni a dake ni, ba zan ƙara ba. Na daina yin magana." Ya ce, "Idan kika ƙara ma nan zan dawo da ke, malamin nan ya ƙara dukanki. Kin ga Malam Guzma ya huta da dukanki." Ta fashe da kuka har tana riƙo hannunsa da ke kan sitiyari. "Abba, wallahi ba zan ƙara ba, ka yi haƙuri." Kafin su iso gida har ta yi barcin wahala, sai ajiyar zuciya take. Allah sarki Uwani. Cikin kwana 2 aka zagaya da Jidda ta ga dangi, haka dangi sun ganta.
Daga baya suka dawo gida tare da kuyangu da sarki ya bata guda uku. Ɗaya sunanta Zuwaira, sai Nafi, Nafi Anka, sai ta ƙarshen Laila, masu hankali da natsuwa. Jidda ta ƙara samun matsayi a zuciyar ‘'yar Mustapha, sai nan nan yake da ita cikin nuna mata wutar soyayyarta da ke addabar zuciyarsa. Jidda na mai iyaye da yawa, Jidda na jinin sarauta, ya faɗa lokacin da yake ƙoƙarin zama a kusa da ita. Iyayen nan zan raba su biyu na bawa El Mustapha rabi. Iyaye na ai iyayenka ne. Ke fa ‘'yar gata ce Jidda. Ni yanzu na fi ki zama abin tausayi. Ba uwa ba uba, ni maraya ne Jidda. Ki kula da ni da yarana shine farin cikin rayuwata. Ta rungume su tana faɗin komai rintsi, komai wuya, komai daɗi a duniyar nan. Ba zan manta da Mustina da ‘'ya'yana ba. Su ne jiɓin rayuwata. Farin ciki na, ina matuƙar son su. Ba zan yi rayuwa ba tare da su ba. ‘Yan Mustapha ya kwantar da hankalinsa. Jidda tashi ce kuma har yanzu da bazarsa take taka rawa. Ya kwantar da ita a hankali haɗe da haɗe bakin sori ɗaya. Yusuf, ka menene haka? Akwati nake gani kusan shida kamar kayan aure. Ya ce, eh Suri, zo ki zauna mu yi magana ta fahimta. Akwai naki kayan akwati kusan uku a hannun Anti Ikram na faɗar kishiya. Faɗar kishiya ta faɗa cikin firgici tana kallon sa. Yayin da zuciyarta ta tsananta bugawa tamkar za ta faɗo daga ƙirjinta. Aure za ka yi Yusuf, wace ce za ka aura? Ina so na santa don Allah ka gaya min. Ya riƙo hannunta yana ƙoƙarin zaunar da ita, ta fisge da ƙarfi tana kallon sa. Tambayar ka nake, just answer me. Ba na son daɗin bakinka, wace ce za ka aura? Who is she, Yusuf? Ta faɗa haɗe da riƙo gaban rigarsa tana kallon sa idanunta tab da hawaye. I'm sorry, sorry. Uwa ce, amma wallahi shut up. Ta katse sa cikin tsawa, idanunta sun juye sun yi jawar. Uwani kuma Yusuf, ashe baka bar ta ba? Mi na yi ma? What did I do to deserve this? Menene bana yi ma Yusuf? Da me na gaza ka da shi a gidan nan na kyautatawar aure? Me uwan tafi ni da shi? Wallahi babu komai Surayya. Babu wani abin da uwan tafi ki da shi sai hauka. Haka kawai nake son na aure ta, ba dan kin gaza da ni da komai ba. Idan aure zaka ƙara, me yasa dole sai uwa ne? Mata nawa ne a gari? Ka san ba ta da hankali kake neman haɗa ni zama da ita? You are not serious. Na gane me kake nufi a yanzu. Zaka auri uwa ni ku zauna ku wulaƙanta ni saboda tun farko ba ni ce kake so ba. Na amince na aure ka saboda tausayin abin da uwa ta maka a baya. Na zauna da kai da zuciya ɗaya. Na koya wa kaina soyayyarka, amma yanzu kake son nuna min halinku na maza. Tabbas na yarda namiji ba ɗan goyo ba ne. Ka je ga ka ga uwa ne. Ta juya a fusace. Hankalinsa ya tashi, ya bi bayanta yana ba ta haƙuri. Sam abin da take tunani ba shi ba ne a zuciyarsa. Idan har Suri za ta bar shi, tabbas zai haƙura da auren uwa ne. Sadakin da ya ba da ma zai yafe. Kayan da ta soma haɗawa tana kuka. Duk rarrashi da ban baki da yake bata bai sa ta saurare sa ba. Ko ta kan yarta Mimu ma bata bi ta soma ƙoƙarin fita daga ɗakin. Ya riƙo da ƙarfi suka soma kokawa a ɗakin. Ƙarfi ba ɗaya ba, dole ta sadu da ta fashe da kuka. Tsira mata idanu yana kallonta, idan ya ce baya son Suri ya yi ƙarya. Mace ce da kowane ɗa namiji zai yi alfaharin samun irinta. Tun daga kan nutsuwarta, haƙurinta da biyayyarta, kuma ya sani duk duniya ba macen da zai so kamar ta har uwa na kuwa, domin san da yake mata bai ma uwa na shi, ba kuma ya sani ko a mafarki uwani ba za ta masa biyayyar da Surayya ke masa ba. Idan bai manta ba, shi uwani za ta yi wa laifi, amma shi zai je yana ba ta haƙuri. Idan kuma shi ya laifin, duk shi zai je yana ba ta haƙuri. Bai taɓa sanin daɗin rarrashin mace ba sai akan Suri da ta so yi masa. Baya manta har ganin uwa ne yake a mafarki ta tsare sa da faɗa yana ba ta haƙuri. To me aka yi? Ya dafe kansa da hannuwansa duka biyu, tabbas idan auren uwa na matsala ne a rayuwarsa da matarsa ya haƙura da shi. Ya juyin duniya da Suri ta kula shi taƙi. Yana fita masallaci ta ɗauki ‘yarta da kayanta ta fice daga gida. Sanda ya dawo ya samu bata nan kuma babu kayanta da ta ɗiba ɗazu. Hankalinsa ya tashi sosai. Kai tsaye gidan Jidda ya nufa, kallo ɗaya ce masa ta gane baya cikin natsuwa. Me ke damun Yusuf? Ta tambaya lokacin take ƙoƙarin sakawa Aira famfas. Surayya ta guje ni Anti Jidda. Ban san ya zan yi ba, she left my house. Saboda ni, saboda aure na da uwa ne, ya zan yi? Ta ce ka haƙura da auren uwa ne, dole ne? Ya ce a'a, amma ita ma ina son ta. Kuma kin ga iyaye sun shigo maganar, me zan ce da su? Ka ce masa ka fasa. Ina maka sha'awar zama da Surayya fiye da zama da uwa ne. Ban ga laifin Suri don ta guji uwa ni ba, saboda ta san abin da ta min. Babu mai son kishi da uwa ne, kai tsaye za ta ga bayansa. Ya ce haka ne, na sani wallahi. Uwa ni tausayi take bani Anti Jidda. Bayan wannan ba fa a gida ɗaya za su zauna ba, kowace da gidanta, kuma na baiwa Surayya zaɓi akan duk gidan da take so a can za ta zauna. Auren nan fa ba haramun ba ne, ya halatta. Kuɗi aka ce mi ko?
Ta ce haka ne, amma ba a ce ku yi kuɗin haka haka kawai ba, sai aka ƙara da cewa idan za ku iya adalci tsakaninsu. Insha Allah, Allah ba zai kama ni da laifin rashin adalci a tsakaninsu ba. Ki taimake ni, Anti Jidda, na san ke kaɗai ce mai sauƙin kai da za ta duba min Anti Ikram. Ba ta son auren nan ko kaɗan, kin sani. Ki shige min gaba mu je mu rarrashi Suri, wallahi ina son ta. Jidda ta kira El Mustapha ta sanar da shi za ta fita da dalilin fitar kuma. Ya yi mata izini kafin su tafi ita da Yusuf. Sarayya sai kuka take a gaban mahaifiyarta, tana gaya mata komai da kuma halin uwa nan. Addu'a zaki, abin da ya fi zama alkhairi Allah ya tabbatar, amma kada ki ɗaga hankalinki da namijinki, ki saka wa zuciyarki damuwa Surayya. Maganar Yusuf ya sake ki ma ba na son ji, kuma kada ki kuskura ki furta masa wannan kalmar. Ki yi haƙuri, dama aure ya gaji haka. Zama na tare dole sai ana haƙuri. Duk yadda kake da mijinka ba za ka taɓa cewa ba zai maka kishiya ba. Wata ma sai ta tsufa a gidanta da yaranta, mijin zai auro mata yarinya sharkaf warin yar cikinta. Illa kawai ka yi addu'a Allah ya haɗa ka da ta gari. Wallahi mama, uwani ba ta gari ba ce. Kin san halinta fa, kin san lokacin take zuwa gidan nan, har ke da kanki kike min magana a kanta, ba ta da natsuwa da kamun kai, kuma kin ji abin da ta yi wa 'yar uwarta. Duk na sani Sarayya, shi yasa na ce ki yi addu'a mafi alkhairi, ni ma zan taya ki. Kuma abin da ta yi wa 'yar uwarta a baya ba lallai ba ne ke ta miki shi. Kar ki mamakin ta sauya daga yadda kika santa, sai ku zo kuna zama na amana da ita. Su da ta share hawaye tana yatsi ne fuska. Kowa ya ƙi ya duba mata, duk wanda ta tankara da maganar sai haƙuri yake bata. Za ta zuba wa sarautar Allah ido ta kuma gwada yin haƙurin ta gani idan haƙurin zai kai ta gari ba. Har su Jidda suka zo, duk maganar da suke da mahaifiyarta tana ji, komai bata ce ba har suka gama. Da ƙyar ta bi Yusuf suka koma gida, sai kuka take kamar ranta har wani haushinsa take ji. Ya ba ta zaɓi akan gidan da take so, sabo wanda ya gina ko kuwa wanda take ciki. Kai tsaye ta ce sabo, saboda tana ganin adan ita ya gina tun farko ba don wata ba. Yusuf sai godiya yake mata, burin sai ya ga ta kwantar da hankalinta, baya son damuwarta ko kaɗan. Ya canza mata sabbin furnitures ya saka a sabon gidan da za ta tare. Ko godiya ta kasa masa because tana ganin yana yin komai ne duk don saboda zai ƙara aure, har wani rawar kai yake a yanda take ganin kenan. Kayan faɗar kishiya da ya ƙara tunkara ta da su, cikin tsananin fushi ta ce ba ta so. Idan ya tilasta mata da ta karɓa za ta ƙona su duka, bata damu da abin da ya kashe ba. Haka ya ɗauki kayan ya fita da su ciki a sanye, ya nufi ɗakinsa da su, ya san wata rana za ta sako har ta nemi kayan. Suka tattara suka koma sabon gidansu, kana ya soma gyaran tsohon gida. Wanda ya je mata da albishir ya biya masa hajji za su je su biyu, bata wani nuna murna ba saboda haushinsa take ji, kuma shi kansa bai damu ba, cikin murnan ma yake. Ba cikin murnan ma yake sanar da ita. Anti Ikram ta gaya masa ai har da Jidda da El Mustapha duk za su je. Da wannan mai aikin Jidda da ta aure Banan duk za su je. El Mustapha ya biya wa Banan ɗin. Allah ya saka da alkhairi shine kawai abin da ta faɗa. Bakin ciki zai ma uwa yawa kuwa, kowa zai je maka a barta a shiga shirgi ba da ita ba. Bayan sati 2 aka je kai lefen uwa ne. Ba laifi, Yusuf ya yi ƙoƙari sosai. Tunda uwa ta ji labarin za a kawo mata lefe, ta je tana fitar da tsofin kayanta tana raba wa 'yan unguwa. Takalma da jaka duk bata bari ba. Sai labari take bada a unguwa, sabbin kaya za a kawo mata. Ai aurenta na farko bakin ciki ake mata da shi, shi yasa mijin ko a tamfa bai ɗinka mata ba. Yanzu kuma Allah ya bata wanda baya mata bakin ciki mai santa. Duk abin nan da ake, Abba da Hajiya ba su da labari. Akwatunan ta ma ko ɗaya bata bari ba, duk ta raba wa ƙawaye da masu aure waɗanda ba su da arziki. Sai godiya ake mata ana saka mata albarka tana washe haƙora. Wani abin mamaki, uwa na bakin gate zaune tana jiran 'yan kawo lefe. Ga 'yan uwa can a cikin gida sun cika, sai hidimar kayan tarban lefen ake yi. Tana ganin motoci sun tunkaro gidan, ta tashi zumbur ta hangame masu gate ɗin tun kafin su kawo. Ƙanwar Abba ce ta fito ta ganta tsaye riƙe da ƙofar gate. Ta jawo ta da ƙarfi tana mata faɗa. Ta ce, "A'a, to me abin faɗa a nan gogo? Na buɗe musu ne kada su yi ɓatan kai su je su kai wani gida. Idan ba bakin ciki ake man ba, ai ba wanda ya fito waje ya taya ni zamana na jira zuwansa." Gwaggo ta bige mata baki iya ƙarfinta, ba ta wasa sam da uwa ne. Ta riƙo hannunta duka biyu ta riƙe tana neman abin dukanta. Uwani na ganin hakan ido ya rena fata, ta soma ba ta haƙuri tana roƙonta. Ba za ta ƙara ba, ta yafe mata. Gwaggo ta ja ta, ta saka ta a ɗaki ta rufe ta. Ta bar ta a nan ciki tana faɗin, "In ga kin fito a ɗakin ba tare da an neme ki ba." Sanda suka shigo an yi musu tarba mai kyau, kuma duk cikinsu ba idon sani, dangin Yusuf ne kawai.
Har za su tafi, ɗaya daga cikin su cikin wasa ta ce, "Ba mu ga amaryar tamu ba, da yake ba wanda ya santa a cikin mu, ko ɓoyenta kuke yi ne?" Gwaggo ta ce, "Ba za ku ganta a yanzu ba, har sai an kai muku ita, za ku gaji da ganin ta ma." Gwaggo ba ta rufe baki ba, uwan da ke cikin ɗaki a rufe tana jin abin da ake faɗa. Ta kunno kai ta window tana faɗin, "Gani, ni ce amarya, Uwanatul Yusuf, jikanyar Sarki Mera." Duk falon aka juya ana kallon ta, ta kuwa zuba masa ido dan bata san su ba. Dan fa suke mata kallon mamaki. Anya wannan tana da kunya kuwa? Duk da take kyakkyawa, sam bata burge su ba. Bayan tafiyar su, Gwaggo ta yi mata duka sosai, kuma babu wanda ya hana ta.